Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ki saki jikinki, ki kwantar da hankalinki da Dina, za ta zame miki uwa, abokiya kuma yaya ƙwarai. Kin ji Maryamu? Ta girgiza kai ta ce, na ji Hajiya, ya Habibu ma ya gaya mani. Dina da Habibu suka shigo, sun jero tsawon su ɗaya, takun su iri ɗaya, sai a nure ki fita daga fuskokinsu. Ga dukkan alamu an ci soyayya an ƙoshi. Ta dubi Hajiya da Mairo da ta takarkare sai nika goro take yi. Ta yi dariya ta ce, ƙawa da ƙawa, hirar me ake yi? Hajiya ta ce, ina ruwanki da hirar mu? Ko mun tambaye ki hirar me kike yi ke taya mijinki? Habibu ya nutse cikin Liza yana amsa waya da turaya ɗinsa cikin wani ɗan bantan uban turanci kamar Kalmad, saboda yadda turancin shi ke fita tartatar irin wanda Mero bata taɓa ji ba. A da tana tsammanin a duniya babu wanda ya iya turanci irin Uncle Junaidu, ashe Junaid rarrafe yake yi. Ga wanda suka miƙe suke dabo, suka tsaya da kafafunsu. Kwanan su 3 a Dutsen Ma suka tattara suka yo Kano. Mai rade kamar ba za ta tafi ba saboda jin daɗin zama da Hajiya, har hawaye take da suka fito za su tafi. Habibu da Dina na mata dariya. Hajiya ta cika mata bako fal da atamfofin exclusive irin waɗanda ‘ya'yanta ke kawo mata don ta ɗinka, amma ta tattara ta baiwa Mero. Wannan a jinin Meron yake, farin jini da shiga zuci. Idan ka zauna da ita yini guda, zaka so ka kwana da ita. Idan ka kwana da ita, zaka so ka yi wata tare da ita. Idan ka yi wata tare da ita, zaka so ka yi zaman shekara da ita. Haka idan ka yi shekara da ita, zaka so ka zauna da ita har zuwa ƙarshen rayuwarka. Karfe 3 daidai na rana suna cikin Kano. Habibu ya karya kan mota suka shigo ya kasai. Tun daga nesa wani ɗan gareren European villa bungalow ya ɗauki hankalinta, ya karkaɗa mata 'ya'yan hanji. Abin mamaki, a gate ɗin gidan Habibu ya sanya hancin motarsa ƙirar Porsche. Zuciyarta na gaya mata wai wannan gidan Baffa ne, amma wani sashen na zuciyarta na ƙaryatawa. Idan ba shi ba ne, wanne ne? A nan dai gidan Baffa yake. Ga maƙotansu nan ba su motsa daga inda suke ba, su ma sun samu arzikin sabon fenti irin na gidan. Dama dai gidan Baffan babba ne, ga kuma bene an ɗaura, ko ina gilashi da tali ke zagin idonka. An fidda sashen baƙi daga gaban gidan. A cikin gidan kuma sashe biyu ne na matan gidan, sashe guda na yara, baffan yana sama, sai ɗakin 'yan mata. Kowane ɗaki an kafe plasma a sama tana ta aiki cikin tasoshin sauraron ɗan adam. Ga dindima dindiman kujeru masu nishi 'yan Itali da labulaye masu garai-garai, da gani tafiyayyu ne tun daga China. Abin da ba a cewa komai sai a gaida Habibu, a gaida ma'aikatan Julius Berger, a gaida Habibu da aikin zumunci da rahama da rama hairan da hairan. Suna tsayuwa su Rahama suka ɗiba yuhu suka yi cikin gida suna ta ihu. Turawan sun dawo da Mero, ba su sace ta ba. Baba, ga Meron nan sun dawo da ita. Baffa dai baki ya kirfo ya fito yana taro su. Abbas ya gane shi, ya je ya kama hannunsa. Hajara da Habiba kowace ta fito daga ɓangarenta, bakin nan kamar gonar auduga, har gergen ɗaukar Mero ƙaraba suke. Mero fa ta fara jin tsoron al'amarin Habibu. Allah dai ya sa ba ƙungiyoyin nan na matsafa da sassan jikin mutum ya shiga ba. Allah sarki, da ta san backless da bata ce haka ba. Hankalinta na kan yar uwarta Ladidi da halin da ta tafi ta barta a ciki. Da haka suna fito shigowa ta tambayi Habiba, ina Ladidi? Habiba wadda ke jin kamar ta suri Mero ta goya don ta samu fada wajen Baffa wanda ya daure musu fuska tam, ya ji kula su don ya san duk borin kunya suke yi. Ta nuna mata ɗakin da Ladidi take, ta ce, halan Mero a inji matar Habibu ta saka ki ta wanke? Mero ta yi murmushi ta ce, a'a, a lagireto ne. Ta wuce ta bar ta nan tana ta sosa ƙeya don kunya. A ɗakin ta cimma Ladidi an yi ɗaiɗai cikin Italian bed, ana shan lemun safari, ana kallon tashar Zee Aflam. Ba ta san sanda dariya ta kubce mata ba, don kwata-kwata ba ta yi macin da gadon ba da ɗakin gaba ɗaya, ta fi dacewa da mai ɗakin ba mamallakiyar shi ba. Tana ganin Mero ji kake kat ta ƙware, ta dinga tari ba ƙaƙƙautawa. Mero ta zauna a bakin gadon tana yi mata sannu. Ta mutsutsuke ido ta ce, Mero, ke ce kuwa? Ta ce, a'a, ba ni bace, Ladidi ce. Ladidi ta soma kuwa ta ce, dan Allah Mero ki yafe mani, gashi tun a gidan duniya mun ga ishara, dan kuwa duk dan uwa duk lalacewar shi ba abin wasa ba ne. Sai dai na san ko me zan faɗa miki a yanzu ba za ki yarda ba, za ki ce dan na ga Habibu ne ko dan abin da ya yi mana, amma wallahi ba haka ba ne. Yadda kuma kika rufa min asiri a duniya, Allah ya rufa miki naki duniya da lahira. Ta sa haɓar zanin ta ta share ido. Mere ta ce, duk ba wannan ba Ladidi, ki tuba ga Allah, ki sani cewa yana kallon ki idan su Baffa ba sa kallon ki. Yau idan Baffa ya samu labarin kin cire ciki har sau biyu, a wani yanayi kike tunanin zai katsinci kansa? Idan ba kya tsoron Allah, ai kya ji wa kanki tsoron cututtukan zamanin nan da ba su da magani. Idan aure kike so, ki fidda ɗaya daga cikin manemanki ki aura mana. Ladi ta ce, na tuba, na bi Allah, na biki, wallahi daga yau ba zan sake ba. Ki ma sake din mana dan ubanki. Suka juya a razane.
Habiba ce tsaye a kansu, ashe ta daɗe da shigowa ba su ankara da ita ba. Ta kwance ɗan kwalinta, ta yi ɗamara, ta yo kan Ladidi, ta hau ruwan cikinta, ta soma kirɓa mata naushi, tana ihu tana, "Na tuba mama, wallahi ba zan sake ba." Wannan bai ishi Habiba ba, sauka ta yi, ta nufi kicin, ta ɗauko a taɓarya, ta yo kanta tana faɗin, "Gara na kashe ki kafin ƙanjamau ta kashe ki, ki bar mana abin faɗi cikin zuri'ar mu." Ganin ta yo kanta da taɓaryar, Ladidi ta yo waje da gudu don tserar da rayuwarta. Wannan ya janyo hankalin kafatanin jama'ar gidan, yara da manya suka fito tsakar gida, har Dina da Habibu da Baffa. Ganin Ladidin za ta yi waje da rigar bacci, kafar ta ko takalmi babu, kanta ko dan kwali, Habibu ma ya rufa da gudu ya kamo ta, tana ta kuka tana, "Na tuba, wallahi ba zan sake ba." Habiba ta fito tana sharar hawaye, ta ce, "Ni fa in ce wannan aman da wannan kwanciyar naki na Ladidi ba na lafiya ba ne. Na zama shashashar uwa yanzu. Mero da kunnuwa na basu jiya min ba, haka zaki biya mata ku binne mu." Mero na kukan tausayin Ladidi, bata ce komai ba. Baffa ya ce, "Me Ladidin ta yi ne?" Ya tambaya yana kallon Mero. Ta tsuru tsuru bata yi magana ba. Ya sake tambayar ta, ta ki magana. Habiba cikin kuka ta ce, "Ciki suka je aka cire mata, wai wannan shine na biyu. Na ji su tana yi wa Meron godiyar ta rufa mata asiri." Baffa ya ce, "Meron da ita aka je aka cire cikin?" Mero ta girgiza kai cikin kuka ta ce, "Wallahi ba ni na raka ta ba, ita kaɗai ta je abinta, ni asibiti na kai ta ga likita." Dariya ta kama Habibu, wai asibiti ta kai ta, sai ka ce wata uwarta. Habibu ya ce, "Ke ma sai mu je a duba ki, don abokin barawo ai barawo ne." Ya hankaɗa Ladidi da ke hannunsa ya tankaɗo ƙeyar Meron, ya ce, "Oya, let's go, har gwajin kanjamau duk za a yi maku tunda kun zama karuwai." Mero ta soma rantsuwar wallahi babu ruwanta, ba ta da saurayi, bata taɓa yin zance da namiji ba, babu wanda bata baiwa dariya a wajen ba. Babba ya kamo hannunta ya ce, "Share hawayenki Mero, babu inda zaki je, kanwar shi ce karuwa ba ke ba." Ya juya ga Ladidi, idan sai ya ciko da ƙwalla, ya ce, "Ba zan yi miki baki ba, Allah ya shirye ki, amma ba zan sa wa raina bakin cikin ki ba har ya shafi lafiyata ba. Idan wannan ita ce rayuwar da kika zaɓa wa kanki, sai ki je ki yi ta yi, Allah ya bada sa'a." Ladidi ta durƙushe a nan tana kuka. Tun daga ranar rayuwar gidan ta yi mata kunci, duk da murnar sabon gida da kowa ke yi kuwa, daga Mero sai Dina kawai ke yi mata magana cikin gidan, amma Habiba kuwa tsinuwa ce kaɗai bata yi mata ba. Ranar Asabar suka yi shirin tafiya gurin gawa, Habibu, Dina da Mero, Baffa da yaransu. A yadda suka yi shirin tafiyar da kulolin abinci da na ruwa kamar masu zuwa picnic. Dina cike da dokin son ganin mahaifar Habibu. Suna tafi akan birjin kan suna gaggaruwa da mota saboda rashin kyawun birjin. Dina ta ce, "Ya kamata idan gwamnati ba za ta sanya kwalta ba a titin nan ba, kai ka saka Habib, albarkacin iyaye da kakanni." Ya ce, "Kin riga ni a baki, na riga ki a zuci. Insha Allah kafin mu tafi za a sanya da famfuna da boreholes. Sannan zan sake gidanmu, na yi gidan gona da gonar baba." Ta ce, "Wannan tunani ne mai kyau." Gidan dagaci suka fara isa. Da farko bai gane Habibu da Mera ba, sai Alhaji Abbas ya shiga lale da baki, ya kawo sabuwar karauni katuwa ya shimfiɗa musu. Ya shiga cikin gida ya kawo musu ruwan randa mai sanyi da damamiyar fura ta jikin dirmo. Sai da suka sha suka nutsa sannan aka soma gaggaisawa. Ya dubi Alhaji Abbas ya ce, "Ina labarin Habibu, ko har yanzu bai dawo ba? Mero an ƙare makaranta ko har an yi aurenta ne?" Alhaji Abbas ya ce, "Wani Habibun da wacce Meran kake nema bayan waɗannan da suke gabanka? Ga matarsa ga 'ya'yansa." Dagaci ya soma salati ya ce, "Iko sai Allah, Allahu Akbar. Habibu kai ne? Baka kyauta wa Bedi ba Habibu." Ya soma share hawaye sakamakon tunawa da tsohon amini. Su ma duk sai suka yi shiru, jikin kowa ya sanyi. Da ƙyar Baffa ya lallashe shi ya daina kuka. Tare da shi suka nufi gidan liman da gidan Malam Tanimu, suka ranka gidan su Mero. Malam Tanimu ya sa makulli ya buɗe kwaɗan da aka rufe gidan da shi. Suka shiga. Mai sai ta rushe da kuka ganin komai nasu yana nan yadda yake, sai kura da ko ina yayi. Kadima ta shigo suka rungume juna, ita da Mero suna kuka. Kafin ka ce meye wannan, labarin zuwan Meron Hure da Habibu daga Turai ya baza ɗan ƙaramin ƙauyen. Abinka da jama'ar karkara ma'abota karamci da zumunci, nan da nan aka cika su da kwanuka da abinci nau'i nau'i, suka ci suka ƙoshi, sannan suka shiga cikin gari. Suna tafi Habibu yana baiwa Dina labarin ƙuruciyar Mero, tana shan dariya. Suka iso daidai wata bishiyar goruba, ya juya ya dubi Mero ya ce, "Mero, ko za a tsinko mana ne, ko bujan ya cika ne?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kai yaya Habibu, na yi maka kama da 'ya'yan birrai ne?" Ya ci gaba da baiwa Dina labarin ranar da ta nannako masa katuwar goruba aka wai ya saka mata aljihunsa, bujanta ya cika. Dina har da hawaye dan dariya. Suka je makarantar firamare ɗin su Mero, suka nemi headmaster. Habibu ya masa alheri da ya gigita shi, ya kuma baiwa makarantar tallafi na wasu kuɗaɗe masu tarin yawa. Haka makarantar islamiyyar Mai Rama, Habibu bai manta da ita ba. Dagaci da Malam Tanimu sun fi kowa samun ihsani. Mero ta cire ɗan kunnen gwal da ke kunnenta, Da Dina ta bata ta baiwa Karime da kafatanin kayanta da take amfani da su kafin zuwan Habibu. Habibu ya bar maganar gini famfuna bohol da gidan gonarsa a hannun dagaci da Malam Tanimu da kwalta da yake so a shimfiɗa tun daga titin Gurin Gawa har zuwa babban titin da zai haɗa ka da babban titin Fan Shekara. Ya ce goben Allah ya yarda zai turo ma'aikata su fara aiki. Suka baro ƙauyen with nostalgia bayan motar su cike da tsarabobin ƙauye iri-iri, musamman rake, kwan zabbi, nonon kindirmo, aya da dankali, abin gwanin ban sha'awa. Habibu ya wuce Abuja a washe gari don yi wa Mero cuku-cukun biza a ranar da misalin ƙarfe 12 na rana. Baffa ya sauke su a sabuwar gwab ɗin shi da Dina ta bashi a gidan Nabila da ke cikin unguwar Nasarawa. Nabila ta yi hamdala ga Allah da Mero ta gaya mata ya Habibu ya dawo. Ga 'ya'yan shi ta kawo mata, har gashi zai tafi da ita. Tafiya da ba ranar dawowa. Nabila hawaye take sharewa tana mamakin ikon Allah. Ko da yake an ce ba a mamaki da ikon Allah. Mai azurta bawa buwayi gagar misali. Ta tuno kwaɗan ramar Mairo, jiƙaƙƙen ƙanzanta da kwaki da ƙulikulinta da suke wa dariya. Yau ga Mairo ta fita arziki. Ta tuno kalaman Uncle Junaid da yake nusar da su cewa duniya rawar 'yan mata ce, ba su san arziki da Allah zai wa yarinyar nan a nan gaba ba. Suna can kula a ɗaki suna kukkulla labarin rayuwarsu ta baya. Ismail mijin Nabila ya dawo, ya tsaya daga bakin ƙofa, hannuwan shi cikin aljihu yake jifan Nabila da wani arsitaccen kallo da su kaɗai suka san ma'anar abinsu. Ta murmushi tana yi mishi sannu da dawowa. Ya ce, "Duk da ban sani ba, wannan ce Mero." Mero ta murmushi ta ce, "Meron Nabila ce." Wannan kaɗai ya tabbatarwa da Mero Nabila ta shirya da mijinta. Ranar Talata 12 ga watan biyu na shekarar 1995, jirgin American Airways ya lula da Habibu da iyalinsa ƙasar America, sai da suka tsaya a Frankfurt, daga nan suka hawa jirgi zuwa Michigan. Gidan Habibu yana nan a Detroit, flat ne. Flat ne hawa ɗaya kewaye da grass carpet waɗanda suka lulluɓe gidan ruf tun daga sama har ƙasa. Mairo tun tana ƙauyanci har ta miƙa wuya, ta yarda ba mutuwa ta yi Allah ya sa ta a aljanna ba. A'a, tana nan a raye. Aljanna ce Allah ya bata tun a gidan duniya. Me za ta yi? Me za ta ce? Banda kullum ta kasance cikin godiyarsa da yi wa iyayenta da yaya Habibu addu'ar neman samun gindin zama a wajen mai duka. Mero a gidan yaya Habibu. Litinin ce babbar rana, Habibu ya yi shirin ofis cikin suit ɗin ma'aikatan bankin Barclays da jibgegiyar rigar sanyi, hand socks da leg socks, yana so zai fita aiki. Ga yara sun yi shirin makaranta, misalin ƙarfe 7 na safe, amma babu hanya. Dan tashi suka yi suka tarar da kankara ta rufe ƙofar gidan ruf da tagogi baki ɗaya. Dina ma ta fito cikin shirin fita ofis, kayanta na lauyoyin banki, tana ta korafi akan snow. Dole Habibu ya fiddo waya ya kira ma'aikatan sare kankara. Nan da nan suka zo cikin minti 10 suka bambare kankarar, sannan suka samu hanya suka fita. Mero ta fito daga ɗakin ta, ta yi wa sanyi mugun shiri. Baka ganin komai nata sai shacin ƙayatacciyar fuskar ta, kai ka ce balarabiyar Morocco ce. Ta yi kiran Linda, dattijo da ke musu aikace-aikace, ta bata wayar tafi da gidanka, ta ce ta sanya mata a caji. Soket ɗin ɗakin ta ya lalace. Ta sa yaran a gaba suka fito, tana ɗauke da Little Mero. Suka zo bakin hanya suka tsaya. Tana riƙe da hannayensu, tsayuwar minti 5 suka yi motar makarantarsu ta iso suka shiga, suka tafi suna ɗaga masa hannu, ita ma tana ɗaga masu. Ta koma gida ta zauna a tebur tana kalaci da pizza, sandwich da ruwan Lipton. A gurguje ta kammala ta miƙe ta sunkuci jakarta ta fito. Ta yi wa ƴar ƙanƙanuwar motar taki ta harba kan titi. Tana duba bakin agogon Swatch da ke ɗaure a hannun damanta. Wannan shine tsarin rayuwarsa a kullum. Mairo na karantar zamantakewar ɗan adam na sociology a jami'ar Michigan, Michigan State University. Yau kimanin shekara 2.5, idan ka ga Mero a wannan lokacin aka ce maka ita ce Meron Hure, ‘yar ƙauyen Gurin Gawa, wallahi ƙaryatawa za ka yi. Ba ta da abin da za ta ce da ya Habibu da matarsa sai addu'a. Duk wani gata na duniya sun gama yi mata shi, duk wani alheri na rayuwa sun gama yi mata shi. Don haka ita ma ta kama 'ya'yansu ta riƙe, ita ce uwarsu, ita ce naninsu, ita ce malamarsu idan sun dawo daga makaranta. Karatun Alƙur'ani a bakinsu abin sai ya baka mamaki. Duk da suna zuwa Islamiyya ta wasu Larabawan Egypt a weekend, amma ƙarfin karatunsu na addini a wuyan Mero yake. Mero zaune a study room da farin gilashin karatu da idanunta, tana nazarin littafin Haralambos and Hornborn. Sociology ne, Themes and Perspectives, domin wani assignment mai matuƙar wuya da aka ba su akan hedonism da za su yi submitting a washe gari. Misalin ƙarfe 6 na yamma, Anti Dina ta murɗa ƙofar ta shigo, fuskar ta ɗauke da ƙanƙanin murmushi, tana sanye da coat da dogon wandon ciroki. Sassanyen ƙamshinta na turaren Yes Saint Lantern shi ya fara bakuntar hancin Mero. Ta ja kujera ta zauna, sannan ta ce, "Mero, London zan je gobe, ko zan samu 'yan rakiya?" Mero ta ce, "Anya zan samu zuwa? Ina da aiki mai yawa a school, sannan zan yi submitting assignment. Me zaki je yi?" Ta ce, "Kallon Filmfare Award na wannan shekarar, gara in gani big bit fiye da a talabijin. Tun wancan satin ake ta sanarwa za a yi shi." Mero bata san son kallon Indian na Dina ya kai har haka ba da za ta niki gari ƙasa ya ƙasa don kawai ta ga gala. Ta ce, "Sai kin dawo, ni kan ba zan samu zuwa ba." To, masu sauraro, a nan zan dakata. Sai in ce ku biyo mu a feji na gaba domin jin yadda rayuwar Mero za ta ci gaba da kayawa. Ga duka alamu dai Mero an samu ci gaban rayuwa. Kuma alhamdulillahi. Ni mami ba nake cewa mu wani lafiya.